أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ليحاجوكم به عند ربكم.
To, kun gaya musu ne abin da za su samu, yuhajukum, domin su yi tankiya da ku, ma'ana su yi kaddama da ku, su yi husuma da ku, inda rabbikum, zuwan ubangijin ku, fil akhirati, a lahira. Domin an gamu lahira, ai munafiki ana ganin shi kamar musulmi ne. Sai an gamu, sai waɗannan su ce, in an gamu sai waɗannan su ce, ai kun ce muna kuma kun gani kenan da gangan kuka bi. Shi yasa kun je kun gaya musu asirin ku don su samu a hujja da za su riƙe in an gamu lahira gaban Allah su yi jayayya da ku, kuma za su kayar da ku. Na'am.
أفلا تعقلون؟
Shin ba za ku hankalta ba annahum yuhajjunakum, cewa su sun yi jayayya da ku, idza haddastumuhum, idan aka yi magana da su, fatantahu, alabashi ku bari, ku bari mana, ba za ku yi tunani ba kun sun samu abin hujjar da za su kama ku da shi. Kuka je kuka haɗu da su, ku ce kun ga wani abu cikin littafi, ku riƙe munafuncin ku. Na abin da manyan ke gaya musu kenan. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am.
أولا يعلمون.
Awala ya lamuna, shin su ba su sani ba ne? Wannan istifhami ne littaqrir, wannan fahimtarwa ne da magana amma na tabbatarwa, kamar ka ce ai sun san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya alamu, ya san ma yusirruna, abin da suke koyewa duka ya sani, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa Allah ya san duka. An gane ko? Min zalika, daga wannan abin, wa gairuhu, da wani wannan ma. An gane ko? Na fayar'u an zalika, dan haka su kiyaye wannan, su san cewa Allah fa ya san abin da ke koyi a cikin zukatansu da abin da suke bayyanawa, su kiyaye haka. Ko kuma a'a, sun riga sun san haka, Allah ya san abin da ko koyi wanda suke, sun san Allah ya san. Na'am.
ومنهم الأميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Na'am.
ومنهم الأميون لا يعلمون الكتاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum, su daga cikin Yahudawan nan akwai ummiyuna, ma'ana da uwa, wanda suke ba su san komai ba, su ba su taɓa karatu ba, yadda suka tashi hannun uwarsu haka suke har suka girma, ba su taɓa karatu ba, ma'ana jahilai. La ya'lamuna al-kitaba, ba su san littafin at-taura ba, illa amani, sai dai ƙarya wanda suke haɗuwa da shi daga wurin manyansu, manyansu na gaggaya musu shi kawai suka sani. Ba ta minuwa kuma sai su dogara da wannan ƙaryar ba. Amma su ɗan amshi shata, abin da manyan suka ce musu kaza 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 kaza, shi ke shi su ɗauka, amma su su karanta su gani ba su da wannan. Na'am.
وإن هم إلا يظنون.
Na'am. Waɗannan su ba su zama ba, ba su zama komi ba, illa ya nuna baki dai su masu zato ne. An gane ko? Cikin sha'anin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san komai ba, su da ilimin komai a ciki, sai dai su zato ne suka sa maka ba, amma babu ilimi a gare su. Na'am.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am.
فويل للذين يكتبون الحق.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tsananin azaba ya tabbata lillazina, ga waɗannan da yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannuwansu. Na'am, muqtaliban, suna masu kirkira abin indihim, kirkira daga gare su, su rubuta abin da suka ga dama.
ثم يقولون هذا من عند الله.
Sannan sai su fito da shi su ce wannan littafi da kuke gani daga Allah. Don me?
ليشتروا به ثمنا قليلا.
Domin su sayar da shi su samu wani ɗan abin duniya ƙanƙani, ɗan kuɗi ƙanƙani na duniya, ko kuma su yi musanya su samu abin duniya da shi. Na hukumar Yahudu, su ne Yahudawa, mai suka rubuta, mai suka canza? Ya ce gayyaru sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun musanya siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Attaura, sun sake.
Wa ayatul rajim, da ayar rajim shine ayar na wanda in mutum ya yi zina a jefe shi, yadda yake cikin Qur'ani ko yadda musulunci ya zo da shi cikin hadisai, haka yake cikin Attaura. Amma su suka canza shi, da maimakon su ce a yi rajimu a jefe mutum, sai suka shafe ɗigon nan, sai suka ce a yi rahimu ko kuma rahama, wato a ji tausayi ne shi, a tausasa ma, a tausaya mishi, ai matsuwa ya sa ya je yi haka, a tausaya mishi, abin da suke faɗi kenan. Yasa su dokar su ba wani hukunci mai tsanani ke ba laifin kai ba, don ka yi zina a kama ka, su wurin su ba kuma na wa garihi ma da wani wannan. Wa katabuha, suka rubuta ala khilafi ma anzala ko ma unzila, sabanin abin da aka sauka, suka rubuta shi daban, wani sabanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar. Na'am.
وويل لهم مما كتبت أيديهم.
Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita cewa lallai tsananin azaba. Bismillah. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai tsananin azaba ya tabbata amma ka tabbata aidihim, ga abin da ya hannayensu ya rubuta, ko abin da su suka rubuta da hannayensu kuma su suka kirkira na ƙarya. Na'am.
وويل لهم مما يكسبون.
Abu da ya tsananin azaba ya tabbata gare su min ma ya saboda abin da suka tsururuta, wato suka kirkirar ma kansu muna rusha na daga rashawa, domin kansu su suka fara cin rashawa, suna cin rashawa, to duk wannan a tsananin azaba ya tabbata a kansu a kan wannan. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل إن اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار.
Na'am. Wai lokacin da annabinsu ya ce musu abin nan da kuke yi na bautan ɗan maraƙi, to ku sani fa zai ja muku hushin Allah, zai sa Allah ya azabtar da ku da wuta. Wa sai suka ce lan tamassana nar. Ai mu har abadan wuta ba zai shafe mu ba. Wuta ba zai kona mu ba, mu ba za a sa mu wuta ba don mun yi sabo. In ma an sa mu wuta, to illa ayyaman ma'aduda. Sai dai waɗansu ɗan kwanaki kaɗan, wato ƙalilatan 40 yawman, wato kwana 40, muddatu ibadata aba'ihim, kwanakin da kakanninsu suka yi suna bautar ɗan maraƙin nan. Sai wannan kawai, in ma da a yi musu azaba saboda laifin kakanninsu, to bai wuce kwana 5 ba, domin kwana 5 suka yi. To shi lahira kwana ɗaya ne kawai, shi sa ake ce mai ranar ƙarshe, bai da gobe. To ko da yana gobe, an ce da yaumin ne inda rabbikum ka alfi sana ko mimma ta'udduna, yini ne ɗaya. Yini aka ce yini ɗaya kamar 6 na safe zuwa 6 na maraice, ai yini ɗaya kenan. To zai yi kamar shekarun mu na nan ga 100,000 ko kuma alfi sana ko dubu shekaru 1000, yini ɗaya. To kuma dare, sai dare ya zo gari ya waye, a ɗauke shi shekara 2000, to wani yini ɗaya ya ƙare. To kwana 40 lafiya ne kan haka nan, balle ma babu wani kwana, kullum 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 rana ɗaya ne kawai, an gane ko? To amma suka ce zai wuce kwana 40. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce kullum
قل أتخذتم عند الله عهدا.
Ka gaya musu ya Rasulullah, ka gaya musu, domin yanzu ana magana ne da Yahudawan zamanin Annabi. An gane, ka gaya musu attakhaztum, shin ko riƙe inda ahadan wani alkawari ne inda Allah ya wurin Allah? Minhu bizalika, cewa kun samu wannan alkawarin daga Allah, bizalika, da cewa abin da kuka faɗin na haka ne, cewa kwana 40 kawai za ku yi, kun yi wannan alkawari da Allah. In kun yi wannan alkawari da Allah, falan yukhlifa Allahu ahada, shi ne Allah zai saba alkawarin shi. In kun yi, to haka nan za a yi. Na'am.
أم تقولون ما لا تعلمون.
Bal balce ne wannan magana, ma'anan am ɗin nan, bal balce ne wannan magana maganan banza ne, kai jifa da shi. Taquluna, kuna faɗin ma la ta'lamuna, abin da ku sani ba ne kawai, ko dai kun shaci ne kuna faɗi.
Shaci faɗi kenan kuke yi, domin Allah da zai aka ce zai kona ku, bai ce muku ba zai kona ku ba. Annabin da ya zo ya gaya muku shi ma ya samo ne daga Allah. To ku ina kuka samu hujjar cewa ko da za a kona ku kwana 40? Dan haka kuna faɗa abin da ku ma ba ku sani ba. Na'am.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am.
بلى.
Ya ce bala, ku bar wannan magana, wannan magana ku bar shi. Tamassakum, wutan nan ta shafe ku, ta kona ku sosai, wa ta khaliduna fiha, kuma kun dawwama a ciki. Asan shi kenan, ta shafe ku, ta kona ku, kuma kun dawwama a ciki, ba za a cire ku ba. Sannan aka shiga sabon magana.
من كسب سيئة.
To ku sani wanda fa ya aikata mummunan aiki shine shirka. Duk mummunan aiki ba kamar haɗa Allah da wani abu. Inna shirka da zulmun azim, haka suratul Luqman ke faɗi. Shi dai ta haɗa Allah da wani shine babban laifi a wurin Allah, shine Allah yake ki. Duk abin da kake yi, ko ka mutu kana yi, in dai ba haɗa Allah da wani, ya ga dama ya yafe ma. Amma ban da haɗa Allah da wani, in ka yadda ka mutu kana haɗa Allah da wani, to babu yafiya. Shi Allah yana kishin wannan, kuma ya faɗi kuru. Amma ka tuba daga wannan, sauran laifuka duka ba zai gagare shi yafewa ba. Na kuma ba zai gagare ceton manzon Allah ba. Amma shirka, to kafin a zo wurin manzon Allah da shirka, shi zai gwada maka, fara gwada maka fushin shi kafin Allah ya gwada nashi fushin. Na.
وأحاطت به خطيئته.
Kuma da ya aikata shirkan nan ko mummunan aikin nan, wa ahadat bihi khati'atuhu, ya kewaye kanshi da wannan laifuffukan da ya ma'ana ya dawwama yana yi, bai bari ba. Wannan shirkun nan ya shiga ko inan shi, sassan gaba da bayan shi, dama da hagun shi, sama da ƙasan shi, duka ya yi sundum cikin shirkan nan. Kullu janibin da an mata mushrikan, ya kai shi har ya mutu yana mushriki ɗin nan.
فأولئك أصحاب النار.
Iltifat kenan. Sai Allah ya ce to waɗannan da suka yanka, kamar an faro shi da mutum ɗaya an ƙare da mutane da yawa, an gane ko? Wanda suka samu kansu haka nan su ne ma'abota wuta.
هم فيها خالدون.
Su waɗannan mutanen nan kuma har wa yau khaliduna fiha, za a kaddara musu dawwama a cikin wutan nan. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da malamai suka bayar cewa ana ce ma Qur'ani sab'a masani. Masani nan kenan. In aka yi magana mai zafi janibin kafurai, sai Allah ya kawo ruwan sanyi janibin mu'minai, sai mutane hankali ya kwanta. Aka yi magana mai zafi janibin kafurai, sai jikin sahabbai ya ta makarkata, ya ta makarkata, su damu, su damu, su damu, su tsargu, su tsargu, su tsargu. To sai Allah ya kawo sauƙi, sai ce su kuma mu'minai kaji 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 kaji. To haka Qur'ani yake tafiya, masani masani, biyu, zafi da sanyi. Na'am. Yace wallazina amanu, lalle waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na gari, ulaika, to waɗannan
أصحاب الجنة.
su ne ma'abota aljanna.
هم فيها خالدون.
Su ma khaliduna fiha, za a kaddara musu dawwama a ciki. To kaga sai hankalin sahabbai ya kwanta, tunda sun tabbata suna tare da manzon Allah kuma suna yin abin da ya ce su. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
Na'am. Wazkur ya Rasulullahi, ka tuna ko kuma ka ambata ma al'ummanka. Iz lokacin da a hazna muka riƙi nisa da alƙawari mai ƙarfi bani Isra'ila da mu da bani Isra'ila fi Taurata, a cikin attaura. A cikin attauran nan mun yi alƙawari da su, wa kulna, muka ce da su:
لا تعبدون إلا الله.
Kar ku bauta ma kowa, kar ku bauta ma kowa sai Allah. An gane ko? Alƙawari na farko kenan. Na'am.
وبالوالدين إحسانا.
Na'am, Kuma ku rinka kyautata ma iyaye, shine wa ahsinu bil walidain, ku kyautata ma iyayen ku ihsanan, kyautatawa, ma'ana barra, ku rinka yi musu biyayya kai da kafa.
وذي القربى.
Sannan ku kyautata ma ma'abota kusanci, su ne waɗanda suka zamo ‘yan uwa makusanta, waɗanda mahaifa ya haɗa ku, zumunci ya haɗa ku, ku kyautata musu. Sannan maƙwabtaka kuma na wanda ba wani maƙwabtaka shi na addini, su ma ku kyautata musu. Wanda kuma ba wani maƙwabtaka na ba na addini ba na komai sai na zamantakewa, su ma ku kyautata musu.
واليتامى والمساكين.
Kuma ku kyautata ma yatama, su ne marayu, ku kyautata musu, kar su yi kuka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son a rinka yawan tausayin marayu. Yace in kana son ka san maraici bai da daɗi, ka duba ni, ka ji tausayin maraya. Domin shi tun da ya tashi, tun yana ciki baban shi ya rasu, kaga za a haife shi yana maraya kenan. Da ya ɗan samu ɗan shekara kaɗan, uwa ta rasu, tun lokacin ya shiga maraici, in ba da Allah ya taro shi zuwa gare shi ba. Na'am.
والمساكين.
Ya ce da miskinai su ma ku rinka kyautata musu. Miskinai wato marasa ƙarfi, ba guragu kaɗai ba, duk wani wanda bai da ƙarfi ya zama miskini. Na'am.
وقولوا للناس حسنا.
Kuma in za ku yi magana da mutane, ku yi musu magana mai kyau, ku yi ma mutane magana mai kyau, ma'ana min al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shine ku yi umarni da aiki mai kyau, ku yi hani da mugun aiki. Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum al-munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga abin da yake munkari, abin da bai da kyau da idon shi ya gani, to ya hana abin nan da hannun shi in yana da iko, masalatu kenan. In yana da iko ya hana da hannun shi, to ya hana abin nan ko ta yaya, da ƙarfi da menene, ya hana abin nan. Fa in lam yastati, idan bai iya ya hana da hannu, to ya hana da harshen sa, yayi magana a bari. Yayi magana aka bari, ya fita. In kuma bai iya hana da bakin, yayi magana wani abu zai same shi ko wani abu zai faru, to ya hana abin da zuciyarsa, ma'ana ya ƙi abin cikin zuciyarsa, ran shi ya yi bakin ciki da wannan abin. Domin rashin yin magana nan shi ya halakar da mutanen Annabi Dawud da wanda muka yi magana a jiya, muka yi magana su da aka ce ka su yi farautar kifi, da suka je suka yi, an halakar da waɗanda suka yi da waɗanda ba su yi ba. Waɗanda suka yi suna dururi, tsofaffi na aladu, shi wannan ya rarrako, ya rarrako, ya rarrako wurin wannan, ya ce ai kai ba ka cikin mafarauta, da yasa kai kuma ka zama biki? Ya ce eh, mu laifin mu ne da kuke yi ba mu hana ku ba, shi yasa mu ma Allah ya gama da mu. Don haka in ana laifin kana da iko ba kai magana ba, to in azaban zai sauka ya haɗa da kai. Sai ce ma Allah me yasa? An gane ko? Yana cewa fa daddama alaihim rabbuhum bi dhanbi fasawaha fala yakhafu uqbaha. In abin ya kai inda ya kai, sai in daidaita hukuma akan kowa, da musulmai da kafirai da waye da waye duka a shafi, da dabbobi ma da ba su yi laifi ba. An gane ko? Ya ce don kuma tsoron abin da zai biyo baya, ko wani ya zo ya ce me yasa, ko wani ya faru. An gane ko? Amshi Allah haka yake, shi in ya riga ya husata, ba abin da zai zartar shi ya zartar na.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na cikin abin da aka yi musu umarni, su na gaya ma mutane gaskiya fi sha'anin Muhammadin, a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa rifqi, da tausasawa, su rinka tausasawa juna. Shi tausasawan nan, na sama ya ji tausayin na ƙasa, na ƙasa ya girmama na sama. Kai yaro ka girmama babba, ka daraja shi, musulmi ne ba musulmi ba ne, yana da makami bai da makami, duk dai yana sama da kai, ka girmama shi. Naka kenan. Shi kuma babban ya tausaya maka don kana yaro, kar ya sa ka abin da ya fi ƙarfin ka, kar ya yi da gangan ya yi abin da zai sa kai ka saba mishi, kuma kar ya tsananta maka. Shi ne yake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Arrahimuna, masu tausayawa, Yarhamuhumur Rahman, Allah Ar-Rahman shi zai tausaya musu kuma yana tausaya musu. Irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda ke ƙasa da ku, ku tausaya musu. Yarhamukum man fis sama, Allah da ke sama ku kuma ya ji tausayin ku. Na'am, ku gaya ma mutane haka. Na'am, cikin dokokin ya ce ne Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah.
وأقيموا الصلاة.
Alƙawarin da aka yi da su kenan. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. To wannan tsayar da sallar nan kun san illar shi ba kai ba. Zakka kuma kun san illar shi, kun sani ne ɗaya daga cikin ku shine a wannan ayan ya suna mai kuɗin nan na Ƙaruna. Kun san abin da ya kai shi ga halaka, Allah ya binne shi, abin da ya kai shi hana zakka ɗin nan da ya yi. A haka shi sallah yana tafiya ne da zakka, da kaji an ce a gama salata ta ji wa atu zakka, da za su rabuwa ba yadda za su yi su rabu. Na'am.
ثم توليتم.
Na'am. Faqabiltum zalika, sai suka anshi wannan alƙawarin. To sun mata wallaitum, daga baya sai suka baya suka juya ma alƙawarin baya. Allah ya ce yana nufin kakannin su, wal muradu aba'uhum. Wai abin da ake nufi da su babannin su, wato kakannin su kenan da suka wuce. Illa qalilun minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin minkum, daga cikin ku, su ne suka yi imani da Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam da ƴan uwan shi. Na'am, wa antum kuka zama kuna masu bijirewa ko na yanzu ɗin kamar yadda iyayen ku suka bijire can baya. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala ya yi alƙawari da su waɗancan dokokin da ya sa duka nashi ne, dokokin Allah ne. Ga kuma wani alƙawarin da ya yi nashi ne, amma dokokin alkhairin wannan alƙawarin yana komawa ga 'ya'yan ɗan adam ne. An gane ko? Dama yana cewa inna li rabbika alayka haqqun wa inna li ahlika alayka haqqun wa inna li nafsika alayka haqqun wa ati kulli zi haqqin haqqa. Yana cewa kai da kanka akwai haƙƙin kanka a kanka, sannan akwai haƙƙin iyalanka a kanka, akwai haƙƙin Ubangijinka a kanka. Wa ati kulli zi haqqin haqqa, ka ba duk ma'abuci haƙƙinsa. An gane ko? To wannan alƙawarin da aka yi alƙawari ne na farko Allah ya sa dokoki, na biyu da kuma dokoki ne, amma yana kuma akan mutane. Yace wa iza hazna, kuma tuna lokacin da muka riƙe nisa na kuma alƙawarin ku banu Isra'ila. Wa kunna, muka ce da su, la tafsuku dima'akum, kar dima'akum, kar ku zubar da jinin junanku, ma'ana kar ku yi yaƙi da jinin ku, shine turiquna, ku rinka zubar da shi, bi qatl ba'dikum ba'da, ta kashe sashen ku zuwa sashi. Kar ku yarda ku yi faɗa da junan ku kuna zubar da jinin sashen junan ku, kar ku yi haka nan. Alƙawari guda kenan. Wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da kawunan ku gidajen ku, kan wannan ya fi wannan ƙarfi ya fitar da shi gidan shi, wannan ya fitar da wannan, kar ku yi haka nan. Ma'ana la ya kharuju ba'dukum ba'dan min darihi, kan wani sashi ya fitar da wani sashi a cikin gidansa. Summa aqrartum, sannan suka tabbatar da haka nan, suka karɓi wannan alƙawarin kuma daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa antum tashhaduna ala anfusikum, alhali ku kuna masu shaidar cewa an yi wannan alƙawarin, abun kuma karɓi alƙawarin kuna masu shaida a kan kanku. Na'am. Na'am. Ana da tsaro.
Sai ka lara.
La ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
عليه صلاة الله ثم سلامه أنال بها ما لم ينله مسود.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها عهدي لديه مؤكد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد دار مؤيد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يسقى ظماء وورد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها شمل العدو مبدد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أنوارها دار توقد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ويقبل منها الحميد ويحسد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج الأمير ووحدوا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هذه إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Maulana Al-Gaus yana ci gaba da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin salati, yana tawassuli da salati. Yace tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أنال بها ما لم يناله مسود.
Yace biha, albarkacin wannan salatin na, analu in samu malam ya nalhu musawwadu, abin da duk wani abin shugabantarwa, in samu abin da duk wani abin shugabantarwa bai samu ba. Wato in samu abin da ya fi duk wani shugaba, duk abin da wani shugaba zai samu, in samu abin da ya fi nashi albarkacin salatin Annabi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin salatin Maulana Gaus ya samu wannan abin. Na'am.
عليه صلاة الله سلامه صلاة بها عهدي لديه موكل.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce salatan, salati kuwa, biha, wadda da ita ne a hadida ladaihi muwakkadu, alƙawari na da ke tsakanina ni da shi, ko alƙawari na da ke wurin shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muwakkadu, ya zama abin ƙarfafawa. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها العمل دارا مؤيد.
Na'am, tsira da amincin Allah su tabbata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salatan, salati kuwa, wanda biha, da ita ne zal'abdu, wannan bawa, mu'ayyadan, zai zama abin Dahara tsawon zamani. Maulana Gaus ya ce ma ɗaya daga cikin mawaƙan shi, ka faɗi musu duk abin da ka ga dama, mala'ika Jibril yana tare da kai, yana ƙarfafa ka. To shi ne Maulana Gaus shi ma yana son shi ma mawaƙin manzon Allah ne, da zama shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ta ya bari a ƙarfafe shi da an gane ko an ƙarfafe shi ya isar da duk abin da ya kamata ya isar tukuna ya yi kwana da duniya. Na.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يسقى دماء وورد.
Ya ce a tsira da amincin Allah su tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatan salati kuwa biha wanda albarkacin ta ita wannan salatin nan yusqa zima'u wa wurradu za a shayar da kishirwan da mutane ke da shi duka cikin gari. Wa wurradu da masu zuwa cizgan ruwa, masu gangarawa su je su ɗebo na rijiya na rafi, to rafuffuka da rijiyoyin duka su cika da ruwa. Ya yi ma kowa da kowa addu'a kenan. Na.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها شمل العدو مبدد.
Na. Na. Alaihi salatu llahi summa salamu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan salati kuwa biha wadda da ita ne shamul aduwi ko mubaddadu, wato taron nan na makiyana zai tarwatse ya watse albarkacin wannan salati. Taron nan na makiyana Allah ya tarwatsa su, ba za su samu abin da suke nufi ba. Na.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أنوارها دهر توقد.
Na'am. Ya ce tsira da amincin Allah su tabbata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatan salati kuwa biha da wannan salatin na anwaruha hasken ita salatin, ko kuma anwaruha hasken addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma anwaruha hasken gari na Kaulaha tuƙalu da zama kullum ana hasa ta ne, ana ƙara hasken, ana kunna ta ne, ana ƙara hasken ta harin har tsawon zamani. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه ويقبلني تاه الأمين ويقصد.
Na'am. Alayhi salatu llahi summa salamuhu. Ranar gausu ya ce tsira da amincin Allah su tabbata da Annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin wannan salati. Wa yaqbalu ni daha al-amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Daha al-amin, mai suna Aminu, amintaccen Allah, ya ni ya karɓe ni, wa ya kasudu kuma ya nufato ni, ya nufato ni kuma ya karɓe ni albarkacin salatin nan nasa. Na'am.
عليه مع الآل الكرام وصحبه سلكوا نهج الأمين ووحدوا.
Na'am. Ce tsira da amincin Allah su tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tabbata gare shi tare da alayensa alkiram masu girma, wa sahabihi da sahabbansa alkiram masu girma, wa man salaku na hajjar amin, da duk wanda ya bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan amin tsira da amincin su tabbata a gare shi, da ya bi hanyar kuma wahadu kuma ya kaɗaita Allah. To wanda ya bi hanyar manzo Allah kuma ya kaɗaita Allah, shi ma wannan salati ya tabbata a gare shi.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu shaykh radiyallahu ta'ala anhu. Saka malaman. Alhamdulillah.
حي على الفلاح.